Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutane na wannan gida, muna gaishe ku, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da wani sirri babba, mun zo muku da wani laƙani babba mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne da kuke gani, sirri ne na samun haifuwa, laƙani ne na samun haifuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. A maza da mata da suke neman haifuwa, to insha Allahu ga sirri na samun haifuwa, ga laƙani na samun haifuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. A duk namiji da yake da mata amma matarsa ba ta taɓa haifuwa ba, shi kuma yana ta so Allah ya ba shi haifuwa, yana so matarsa ta haifu. To insha Allahu duk namiji da yake neman haifuwa, idan ya yi amfani da wannan sirri, to Allah zai ba wa matarsa juna biyu. Allah zai sa matarsa ta haifu da yardar Allah. Ko kuma mace ne ita da kanta ma tana ta neman haifuwa. Tun da aka yi aurenta tana ta zaune a gidan miji amma ko ɓari ba ta taɓa yi ba. To insha Allah in har kin yi amfani da wannan sirri, to bi iznillahi ta'ala Allah zai ba ki haifuwa, za ki samu juna biyu, za ki haifu ke ma ki ga 'ya'yanki insha Allahu ta'ala. Kuma shi wannan sirri, duk daɗewar mace a gidan miji, ko shekarar ki nawa a gidan miji, in har kin yi amfani da wannan sirri, bi iznillahi ta'ala Allah zai ba ki haifuwa, za ki haifu ke ma ki ga 'ya'yanki. Ko kuma namiji ne tun da ya auro matarsa, tsawon lokaci kana tare da matarka amma ko ɓari ba ta taɓa yi ba. In har ka yi amfani da wannan sirri, bi iznillahi ta'ala matarka za ta samu juna biyu, Allah zai ba ku haifuwa insha Allahu, kai ma ka ga 'ya'yanka. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing, ku yi liking saboda 'yan uwa su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma ga mai neman ƙarin bayani, ko mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. To 'yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, shine wannan sirri, sirri ne na samun haifuwa, laƙani ne na samun haifuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Kuma mutane da dama mun ba su wannan sirri sun yi amfani da shi, kuma Allah ya babba su haifuwa, sun sassamu haifuwa. To shi ya sa muka ga dacewa, muka ga yiwuwar mu ba da wannan sirri ta wannan kafa saboda 'yan uwa musulmai, al'ummar Annabi, su samu su ma su amfana da wannan sirri insha Allahu. Kamar yadda muka shaida muku, in namiji da yake da mata, kuma wannan sirri ko da shekarar ka nawa da yin aure, in dai kana tare da matar taka a yanzu haka, to insha Allah in ka yi ko shekara nawa, wannan sirri ko shekara 10 da yin aurenka matarka ba ta haifuwa ba, in har ka yi amfani da wannan sirri insha Allahu matarka za ta haifu. Haka zalika ke ma duk daɗewarki a gidan miji, ko da kin kai shekara 10 a gidan miji amma ko ɓari ba ki taɓa yi ba, insha Allah in har kin yi amfani da wannan sirri, to Allah zai ba ki haifuwa, za ki haifu. Domin wannan sirri ne na samun haifuwa, laƙani ne na samun haifuwa mujarrabi insha Allahu ta'ala. Yauwa, ko shekarar ki nawa a gidan miji, in dai kin yi amfani da wannan sirri, bi iznillahi ta'ala sai dai ki ganki da juna biyu. Haka zalika duk tsawon lokacin da ka auro matarka, insha Allah in har ka yi amfani da wannan sirri, to sai dai ka ga matarka da juna biyu da yardar Allah. To shi wannan sirri idan namiji yana so zai yi amfani da shi da niyyar Allah ya ba shi haifuwa, ko kuma mace ne ita da kanta ma take so za ta yi don Allah ya ba ta haifuwa, to insha Allah mutum zai bari sai ƙarfe 1 na dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, To sai mutum ya tashi, ko mace nan ko namiji, duk wanda zai amfani da shi da zai bari sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to sai mutum ya tashi sai ya iyo alwala. Idan mutum ya iyo alwala, idan namiji ne to zai saka fararen kaya. Idan ya sa fararen kaya nan, idan mace ne za ta saka farin hijabi. To sai a yi sallan nafila raka'a shida. Idan an yi sallah yau fararen kaya za a saka, sai kuma a yi sallan nafila raka'a shida. Idan an yi sallan nafila na raka'a shida, to sai mutum ya yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi Rabbana Rabbana sau uku. To bayan mutum ya faɗa, to sai mutum ya ƙudurta niyya. Idan namiji ne sai ya ambata, Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin, da niyyar Allah ka bani haihuwa, Allah ka min arziki na 'ya'ya masu albarka. Idan ma mace ne haka za ta faɗa. To ana yin wuridin Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin 7,000 tsawon kwana 9. 7,000 tsawon kwana 9. Kullum amma ba a fashi. A rana ta 10 za a samo rago ko tinkiya sai a yanka, sai a rabar wa mabuƙata sadaka. To wallahi duk namijin da ya amfani da wannan sirrin don neman haihuwa, wallahi idan ka yi wannan sirrin yanda muka faɗa, ka zuba sarautar Allah ido, za ka ga abin ban mamaki da yardar Allah. Idan ma mace ne kika yi wannan sirri, wallahi in har kika yi shi yanda muka faɗa, in sha Allahu, da zaran kin kammala kin siyo rago kin yanka kin sadaka ko tinkiya kin yanka kin yi sadaka, ki zuba sarautar Allah ido, za ki ga abin ban mamaki da yardar Allah. In Allah ya taimake mu, bisalam.